Idan ka ga abu a addini, idan an ce abu addini ne, to sai ka yi tambaya guda biyu. Sai ka ce to hukuncin addini dama kala biyu ne, ko ya zama hukumun wada'i ko ya zama hukumun ne takalifi. Hukumun takalifi kuma ɗayan biyar ne, ba na shida. Haka ne? Ko abu ya zama haram ne, ko halal ne, ko makaruhi ne, ko wajibi ne, ko mustahabi ne. Haka ne? To idan ba wannan ba ne, shi kuma wannan aina ake sanin su? Da nassin shari'a. Yanzu mu ɗauko wani abu guda ɗaya, mu ɗauki sallah. Sallah addini ne ko ba addini ba? To a hukumar taklifi shi ne matsayinsa? Wajibi. Yaya aka san wajibi? Da nassin Ƙur'ani. Haka ne? To bayan nan sai ya shiga cikin ɗaya ɓangaren hukunci na biyu, wato hukumul wada'i. Hukumul wada'i shine hukuncin da shari'a zai ce abu ya yi ko abu bai yi ba, fi bayanin fasadi wa sihhati, cewa abun sahihun ne ko a ce abun fasidun ne. Sai a ce to menene idan kai a sallah sallanka ta inganta? Akwai abun? Sai a ce eh, in kai karatu, kai shiru, ba kai magana ba, ka karanta Fatiha, kai ruku'u, kai kaza, kai kaza, in kai wannan tsaf, sallanka ta yi. Sai a ce to me in sallanka, in kai sha sallah, sallanka ya ɓaci? Sai a ce eh, idan kana cikin sallah sai kai magana, sallah ta ɓaci. In kana cikin sallah sai kai iska, sallah ta ɓaci. Idan kana cikin sallah sai kai waige ko kai aiki mai yawa, sallah ta ɓaci. Haka ne ko? To wannan ya faru ne ko ya samu ne saboda sallah ibada ne. To duk aikin ibada haka ne yake. Kowane aikin ibada a cikin hukumar takalifi zai ɗauki ɗaya. Kuna ganewa? A hukumar wada'i za a yi bayaninsa. Idan babu a hukumar wada'i ko a hukumar takalifi, in babu, in ba a samu a nan ba, ba a samu a nan ba, to al'abun sunan shi al'ada, sunan shi ba addini ba. To ga misali, sa gogul addini ne? Shi yasa idan ka ce addini ne, sai a ce to a hukumar takalifi a ɗayan biyar ɗin nan za a samu ɗaya. Kila za ka ce eh, za a samu, mu ba ne, halal ne ko? Za a ce to mun ji mun samu a hukumar takalifi. Sai a je ɗan uwan, in an samu a ɗan uwan, wato hukumar wada'i, to ya zama addini. In ba a samu ba, to ba addini ba ne. A hukumar wada'i shine a faɗi ƙa'idan da in an yi shi abu ya inganta, in ba a yi ba abu ya ɓaci. Sai a ce to ta yaya ne in ka sa gogul? Sai a ce to fa sa gogul ɗinka sahihun. Kuma wani hanya ne in ka sa gogul a ce sa gogul ɗinka baɗilun? Da a samu? Ban ji an san ba. To ya zama sa gogul ba ibada ba ne, sa gogul al'ada. Jama'a mun gane inda ake ganewa? To yanzu mu ɗauki ƙaramin danganmu mai sauƙin ƙetara, shi ne wanne ne? Maulidi ko? Shi ne ƙaramin danga mai sauƙin ƙetara. Yanzu idan ka ce maulidi addini ne, to ga hukumar takalifi, ga hukumar wada'i. A hukumar takalifi, wato abu ya zama ko halal ko haram ko wajibi ko mustahabi ko me ko makaruhi. Haka ne? To a cikin biyar ɗin nan wanne ne za mu ce shine hukuncin maulidi? To kila ka ce halal ne, to sai mu ce mun samu ɗaya a nan. To sai mu je ɗayan ɗan uwan wanda in shi ya samu, magana ya ƙare, maulidi ya zama addini. In bai samu ba, to da maulidi da sa gogul sun zama ɗaya. Wanne ne ɗayan? Shine hukumul wada'i. Hukumul wada'i shine zai bayanin sigar da in kai abin to abin ya yiwu, ya inganta. In baka yi kaza da kaza ba, abin ya ɓaci. To sai a ce meye da meye a maulidi in kai za a ce maulidin ka ya cika cif cif? Meye da meye da meye in kai a maulidi, maulidin ka ya ɓaci? To a faɗa mu. Akwai? Ma hiya al-ashiya allati idza fa'altaha, me abubuwan da in ka aikata su a maulidi, maulidin ka ya ɓaci? Eh? Koma ne ya kai a maulidi, duk maulidin yayi.
To ashe ba addini ba ne. Da addini ne, da dole akwai abin da in ka yi to ya ɓaci, in ka yi ya inganta. Shine ƙa'idan, ina ake ganewa. Simple analogy, and it can be applied to all other things. Shine analogy mafi sauƙi wanda zaka sanya shi a kowane babi. Kowane babi zaka sanya shi, kowane babi, tunda addinin Allah ne, ya bashi hukunci, hukunci kuma ya yi rassa biyu ne, ko ahkamul taklifiya ko ahkamul wada'iyya. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu.